نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 16 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 17 ga watan huɗu shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, mun tsaya ne a waccan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa at-talaqu marratan, ko at-talaqu marratan. Ko malam zai ƙara karanta mana wannan aya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Eh.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Sai ya ce
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Eh.
وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Wannan aya mun ji bayani a baya dangane da at-talaqu marratan, wato saki iyakarsa ƙurewarsa shine mai a yi saki ɗaya, a yi biyu, daga nan an gama. To daga cikin ayar sai Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Baya halatta gare ku ku mazaje ku bullo da dubara ko wani wayau don ku karɓe wani abu da kuka ba matan. Akwai mutumin da in ya auri mace sai ya maida ta kamar mai saniyar tatsa, ya bullo mata ta nan ya karɓi wani abu ya sake bullo mata ta nan. Wasu mazaje imanin nasu yana da rauni, aslan ba sa yin aure don Allah. Yanzu ga zamani mun zo, wai mutum ya riƙa ce ma wai auren jari, wai ya auri mace ne don ya samu mai jari, ko yana so ya je jikinta don ya samu wani abu wurin mahaifinta, wato ya yi auren jari. Wannan ba wai wanda ma bai da ilimi ba, wallahi wannan malamin addini yana faɗin wannan, kunne na yana ji. Ai shi yanzu ya daina auren matar da bata da amfani, ya daina auren matar da bata da amfani, sai wadda lallai lallai zai amfana da wani abu daga iyayenta, domin in ya haɗa jini da su to dole dai a taimaka mashi tunda ɗiyarsu na hannunsa. Kaga wannan ba tunani mai kyau ba ne. Ka daina neman wani ka samu wani abu a wurinsa, ka nema a wurin Allah. Duk mutumin da aka ce wai yana tunanin ya samu a wurin wane, to lalle wannan tunanin shi ya munana wa Allah zato. Wa ya bashi? Ba Allah ba? Kai ne ba zai iya baka ba? Har ka riƙa ganin sai ka yaudare shi, baka son yarsa, amma saboda yana da wani abu bare ka je kusa da shi. Wannan jama'a ba tunani ba ne mai kyau. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu.
Mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin wa'annan kurakuran. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren ɗiya mace ne don abubuwa guda nawa? Abubuwa ne guda huɗu. Na farko limaliha, saboda dukiyarta, wali hasabiha, ko don dangantakarta, ko sai ce wali jamaliha, ko don kyawanta. Daga ƙarshe sai annabi ya ce wali diniha, ko don addininta. Ba wai annabi yana baka zaɓi ba ne, ba optional ba ne kai wai ka zaɓa. A'a, akwai wadda zaka aura don dukiyarta. Annabi ba zaɓi yake baka ba, annabi yana baka labarin halinmu ne. Akwai mai auren mace don kyau, akwai mai aurenta don dangantaka gidansu, akwai wanda yake auren mace domin dukiyarta. Amma da annabi ya tashi baka shawara ko baka umarni sai ce fazfar bi zati dini. Idan za ka yi aure kar ka kalli kyan mace, kar ka kalli gidansu, ka tsaya ka kalli background kuke cewa ko na addini, tarbiyyar da take da shi, don gaba ake ji, don makoman tarbiyyar ta makoman tarbiyyar 'ya'yanka. 80% na tarbiyyar 'ya'yanmu ko 90 yana hannun mata. Wani ma ɗabi'a aikin shi yana tafiya wata 6, wata 4. Kaga me kake da shi na cewa ka dawo gida ka sati 2 ka koma? Ashe idan kana da matattan mata mara amfani, ana ganewa mara amfani, babu abin da 'ya'yanka za su yi. Don haka dole ka nemi mace mai addini, mai zuciya, wadda za ta iya mai da ɗaɗan ƙwarai. Idan kana neman ƙarin bayani ka je ka duba tarihin Imamul Bukhari, mahaifiyarsa da amfaninta. Imamul Bukhari maraya ne, mahaifinsa ya rasu tun yana ciki, amma da yake ya yi aure a gidan da ya dace, ya auri irin ɗiyar da ta cancanta. Da aka haifi Imamul Bukhari, ko da zai shekara 8 ya gama haddace Ƙur'ani. Ai kaga sai uwa wanda take matsawa ya je makaranta kullum, ya karatu a gida, ta tasa shi gaba, shekara 8, 9 ya gama hadda Ƙur'ani. A lokacin da ya kai shekara 9 zuwa 10, ta sai da duk abin da ta mallaka, bata tura shi bara ba. A'a, mai tura yaro bara sai mara zuciya. Duk wanda kaga ya tura ɗansa bara bai san mutuncin kansa ba. Ana ganewa ko? Bai san mutuncin kansa ba, kuma bai ɗauki amanar Allah ba. Ita mace ce amma mai kamar maza, sai ta tattara duk abin da ta mallaka ta siyar, ta haɗa kuɗin, sai ta haɗa wa Imamul Bukhari a jaka, ta ce ka tafi wajen malaman duniya neman ilimi, duk inda ka ji labarin malami ka je ka nemi ilimi. Dalilin wannan tafiya da Imamul Bukhari ya yi, sai a wayi gari a rana sau ɗaya yake cin abinci saboda kada ya ci haram. Daga ƙarshe labarinsa yake zuwa garinsu, ana labarin ba a san garinsu ba, garin bai suna ba sai dalilin Imamul Bukhari. Ana cewa fatal Bukara, matashi dan Bukara, matashi dan Bukara. Hatta Imam Muslim ya yi karatu gaban shi, Imam Muslim ya yi karatu gaban Imam Bukhari. Don Allah idan ba a samu uwar kware ba za a samu wannan? Idan ba uwar kware ba saboda Allah za a samu haka? Sai uwa ta me? Sai uwa ta gari. Bugu da ƙari, akwai wani babban abokin baban Imam Bukhari, shi kuma ɗansa ya lalace, shi bai tsaya ya kasuwanci ba, bai koya addini ba, babu abin da ya yi. Wata rana da ya zo masallaci aka yi sallah, ya zo masallaci ya ga dubun dubatan mutane ba iyaka suna zaune gaban Imam Bukhari suna karatu. Shi kuma ga ɗan shi can ana irin abubuwan na karta da rashin mutunci na gari. Sai yake cewa kai cona fa akhi Ismail, dan uwana Ismail, ba sunan baban shi kenan ba, Muhammad ibn Ismail, ya ce dan uwana Ismail najaha fi tarbiyyati waladihi bin rugumi min annahu mayyit, duk da cewa ya mutu amma yayi nasarar tarbiyyar ɗansa. Ni ko gani da rai, amma saboda me? Rashin dacewa da uwa ta gari, dubi yanda ɗana ya koma, la huwa nafa'ani wala abada rabbahu, ni bai amfane ni ba kun bai bauta wa ubangijin shi ba. Jama'a muna gane wannan? Wannan nadama tana da amfani? Ba ta da wani amfani, tunda yanzu ya za a yi? Na kawo mana wannan ne domin mu kalli gaban waɗanda suke zuwa su riƙa tilastawa mace su karɓe abin hannunta. Aslan mace ka yi fatan matarka ta yi arziki a dalilinka, a ce matarka ta je Makka dalilinka, matarka ta samu kuɗi dalilinka. Da ka ga matarka tana ɗan fintan maka kuɗin cefane, tana ɗan cire maka wani abu, kaga tana ɗan karta a jikinka tana samu, wallahi kada ka damu, ka gode wa Allah, dan ba ta da wanda za ta samu idan ba kai din ba. Allah ta'ala ya sa jikinka za ta samu. In ma kaga ta ɗan tara wani abu sai ka ƙara mata ka ce to ki riƙa yin kaza kina samu. A nuna ka a ce ai wane tun da wance ta auri wane rayuwarta ta canja, ta me? Ta alkhairi. Ya fi a ce tun da aka aure ka aka tsiyace, ina amfanin ka?
Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya ce bai halatta ku karɓi wani abu na abin da kuka ba su illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, ay la yahillu lakum an tudajiruhunna, bai halatta ku matsa musu, wa tudayyiqu alaihinna, ku takura wa mata, liyaftadina minkum bima a'taytumuhunna, dan mace in ta ji wuya ta dawo maka da sadakinka ka sallame ta. Wani da gangan zai kirkiro fada, da gangan zai kirkiro takura wa diya mace, wai don me? In ta ji wuya ta ce za ta dawo da sadaki ta karɓi kanta, ya fi mata me sauƙi. Ya ce to magani ki kenan, kuma ya sake auren wata, ita ma ya takura mata haka nan. Wato abin da kuka karɓa min al-asdiqati na sadaki, au bi ba'di, ko ta dawo da rabi, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul nisa, ya ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن فريضة.
Bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'ti.
ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ce wala ta'dhuluhunna, kar ku matsa mata, kada ku takura wa mata a wajen me zamantakewa, litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, dan ku karɓe wani ɓangare na abin da kuka ba su. Ana ganewa? Dan ku dawo da abin da kuka kashe a aurensu. Illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, sai ko idan mace ta zo da alfasha ne, tana aikata abin da bai dace ba. Amma in dai lafiya lau ake zaune, to kamata yayi matarka ta zama sila, ka zama sila na samunta. Ku lura, wata mata za ta auri mutum, idan aka zo ɗakinta tana amarya, to bayan shekara ɗaya ba za a so a zo ɗakin ba, domin ya ɗauke komi ya sayar. Yau ya ɗau kwanan ta ya sayar, gobe ya ɗau kaza na ta ya sayar, jibi ya ɗau kaza na ta ya sayar. Akwai wanda ba ya da kunya, yana cewa ta je gidan babanta ta ce ba ta da kaza. Babanki ba yana da kuɗi ba, yayanki ba yana da kuɗi ba, ɗan uwanki ba yana da kuɗi ba, ki je ki karɓo kaza, ki ce a baki kaza, ki ce baki da kaza, ai za a baki, ba za a so ki sha wahala ba. Wato a bata ta bashi, shi ga katon banza. Ana ganewa? A bata ta bashi. Wato jama'a, babu wanda maganar shi take gaskiya kamar maganar Allah. Babu wanda maganarsa take gaskiya adalci kamar maganar manzon Allah. Duk abin da ka sani an buɗe a fili, idan za ka yi, ka yi. Hatta mata biyu, sharaɗin adalci, ko ba haka ba? In za ka iya ka shiga, an buɗe maka cewa in ba ka yi adalci ba tsakanin mata biyu, ranar tashin alkiyama mutumin da bai adalci ba zai zo wa shuqquhu ma'il, gefensa ɗaya ya shanye, yana tashi yana faɗuwa, ce wannan face mugu kenan a duniya, mata biyu ne amma yana zalunci tsakani. Kaga annabi bai ɓoye maka ba, ya gaya maka irin adalcin da ba za ka iya ba, Allah ya gaya maka, Allah ya gaya mata. Amma wanda za ka iya an faɗa cewa in ka haihu za ka haifi 'ya'ya, kana aure za ka haifi 'ya'ya, ciyar da su da shayar da su. Allah ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Nan gaba kaɗan za mu samu wannan aya. Allah ta'ala yake cewa wanda aka yi mahaihuwa, rizquhunna, ciyar da uwar da ciyar da ɗan yana wuyan wanda aka yi mahaihuwa. Sannan bil ma'ruf, bayan da kaga dama ba, a siyo madara mai kauri a ba mace madara ta gaske. Mace ta haihu a bata madara mai yawa, a bata abinci mai kyau, alluran da take buƙata a yi mata, duk wani kula da take buƙata a yi mata, haƙƙinta ne a musulunci. Idan baka yi haka ba sai Allah ya tambaye ka, kuma Allah ya fi kowa sanin cewa ya hore maka. Inda matsalar take kenan, ya fi kowa sanin cewa ya hore maka. Idan uwar ɗa kai za ka ɗauki nauyinta, ɗa kai za ka ɗau nauyinsa, to sai ka haifi yara sai ka tura su bara ko sun je neman Ƙur'ani. Wannan ba gaskiya ba ne, ba a neman Ƙur'ani da roƙo. Duk wanda ya kai ɗan shi neman Ƙur'ani, duk wanda ya kai ɗansa neman Ƙur'ani, ya biya wa ɗan. Jama'a muna ganewa, ya aje abincin malami, ya aje abincin yaro da sutura. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ku sani ya ku mazaje, gidan matarka ba gidan kwalkwala ba ne. Ba ka zuwa wajen surukanka ka ce ka tatse su. Shi yasa wasu mutane a yau ba kowa suke auren ɗansu ba, wato ɗiyarsu ba. Ta wani gefe suna da gaskiya. Wasu mutane mutum ne kawai kallon alan nasi, nauyi ne kawai kan mutane. Abinda kuke ce liability ne ko ya turancin kuke yin shi? Yawwa, wato liability kenan ko? Shine mai nauyin banza kenan.
Ko ba haka ba? Liability. Ina amfanin ka zama liability? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minul qawiyyu, mumini mai ƙarfi mai ƙoƙarin nema, khairun wa ahabbu ila Allah, shi ya fi alheri kuma shi Allah ya fi so, min al-mu'min da'if, akan mumini mai rauni, ko da mumini ne. Don haka akwai abun kunya, na sha maimaita wannan magana ko, ka je gidan sirikanka neman abinci. Yau misali a ce kai namijin duniya ne, sai wani ciwo ya kama ka, kana kwance baka fita, sai sirikinka ya ga ya dace ya aiko maka da abinci. Shi kansa zai aiko ma da abincin cikin mutunci, ya san cewa kai jajirtaccen namiji ne, wata jarabawa ce Allah ya kawo, ba kuma wanda ya wuce Allah ya mai ya jarabe shi. Ana ganewa ai. Amma an san ka, kuma da za ka tashi sai an waye gari shi ɗin kana bashi. Ka saba murgino buhu ka bashi, ya saba jin alat daga wurinka, kai ke taimakonsa, sai Allah ya kawo jarabawa. Kaga an san jarabawa ce Allah ya kawo. Jama'a, ko muna gane wannan? Amma mutum ya zauna ci ma zaune, musamman kuma rayuwar 'yan boko. Ka san mutum na iya zuwa gidan sirikin shi ya ci abinci, bai jin kunya. Ana ganewa a rayuwar 'yan boko, mutum je gidan sirikinsa. Eh, yauwa, ato wani lokaci mun je gidan sirikai na haka, ina ganin sai da na kai ƙarfe 6 na yamma ban ci abinci ba, to abincin safe da da muka je suka yi ta cin abinci, sam ban iya cin abinci ba. Kuma a ɗaki gani nake, kallo na ake. Haka dai aka wuni, sai da muka bar garin muka taho wata jiha sannan na ci abinci. Amma mutum ya je gaban sirikinsa yana loma, bai jin ko kunya. Eh, wani irin zamani muke, har ma yana labari da shi. To an ci gaba ne. Amma dai mu muna na a mutanen ƙauye, a yi haƙuri. Ana ganewa, muna na a mutanen ƙauye. Mutum ya zauna da sirikinsa, in ya ga dama ya ce, ya 'yan boko suke kiran siriki ne, dan nasu su ne masu ilimin zamani. Eh, a'a, banda illu ba turancin ba, ai ka san wani suna zai kaga mai yadda zai samu kuɗi da yawa. Yana kiran shi daddy ko? Yawwa, to kaga daddy, yawwa, don Allah ka ji daddy, yadda ka san wani abokinsa. Daddy fa, ai daddy abokinka kenan, abokinka ne, kun taso kana ce mai daddy. Ko ya ce daddy akwai dan wani abu nan, ki karɓe dan duniya, kuma isa hannu ya karɓa, bai jin kunya. Malam, ya kamata a ce sirikin kai baka abu ka kasa karɓa, sai dai ya aiko ma da shi. Ki baka abu ka kasa karɓa har da kuɗi, sai dai ya aiko maka, kana jin kunya. Amma yanzu fa yana gana ai furan ne kawai a sa su a cikin wannan teburin nan na cin abinci. Me kuke cewa? Yauwa, a zo a zauna, ga siriki ga siriki yana cin abinci. Iko sai Allah. Kai, an samu ci gaba, sai dai ya iya zama na mai gina rijiya. To Allah ya tsare mu. Wa amma in ta shaqaqa zaujani, idan ma'auratan biyu suka samu rikici, walam taqumil mar'atu bi huquqir rajul, mace ta kasa ba da haƙƙin ɗa namiji saboda tsiyata kuɗe da aka sani irin na mata, wa abghadatu, ta fusata shi, walam taqdir ala mu'asharatihi, bata iya kyakkyawan zamantakewa da shi ba, to daga nan falaha an tafdiya minhu bima a tsaha, a nan sai ta kwaci kanta da abin da ya bata na sadaki, a samu a kwanci a warware. Wala haraja alaiha fi bazlihi, ba laifi ta ɗauka ta bayar. Wala alaihi fi qabulihi zalika, ba laifi ya karɓa. Ana ganewa? Ba laifi idan mace ta ki zama. Kasa akwai matar da ba ta son mutum ko kuma halinta bai da kyau, an yi an yi ta ki zama, to ba laifi a zo a zama, nawa ya kashe a maida mashi. Ana ganewa? A maida masa abinsa, wannan babu laifi a zo a yi zama a maida masa. Allah ta'ala yake cewa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta gare ku ku karɓi wani abu cikin abin da kuka ba mata lokacin sadaki ko wani kyauta ko wani kayan aure, illa an ya khafa ko Allah yuqima hududallah, sai dai in an ji tsoron cewa ko mijin ko matar wani dai ba zai bi Allah ba, fala junaha alaihima, ba laifi a kayan su, fi maftadat bihi, abin da ta ainihin kwaci kanta da shi. Fa amma idza lam yakul laha udhrun, idan mace ba ta da uzuri, wa sa'alatil iftida'a minhu, ta nemi cewa ta fashi kanta, to wannan kaga ta saba wa Allah. Babu wani dalili mace ta ce aure ya mutu. Ana ganewa? Babu wani dalili mace ta ce aure ya mutu. To dai ba haka ake so ba, domin an samu hadisi na Sauban wanda bara ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyu mamra'atin, kowace mace ce a duniya, ko sa'alat zawjaha talaqa, ta ce mijinta ya sake ta. Duk matar da ta buɗe baki ta ce mijinta sai ya sake ta, fi ghairi ma ba'asin, babu laifi, babu wani dalili abun karɓa a shari'a, fa haramun alaiha ra'ihatul janna, wato ƙanshin aljanna haramun ne gare ta. Kun gane maganan? Ba za ta taɓa jin ƙanshin aljanna ba. Ka ji wannan bala'i. Duk matar da ta ce mijinta sai ya sake ta, babu dalili, ba laifin tsaye ba na zaune, ai an gane magana, ta matsa dole sai ka sake ni, to ranar tashin alkiyama ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba. Kuma ana jin ƙanshin aljanna tafiya shekara 500. Ai an gane magana. Ashe kaga tsakaninta da aljanna akwai tafiya ko? Ƙanshin aljanna tafiya shekara 500. So ita ko ba za ta ji ƙanshin aljanna ba, haramun ne ta ji ƙanshi ma, bare ta je kusa, bare ta samu aljanna, saboda ta ce mijinta ka sake ni. To jiya dai mun ji bayanin liman yadda ake da pending cases kuke ko wanda suke da ire-iren suna ga sunan akan me magana saki, a sake ni, eh, a sake ni. Musamman yanzu zamanin sharri, mace tana da aure, tana da samari a Facebook, tana da su a sauran wurare, tana fira da su. Daga nan tana fira da waɗannan samari har su kulla da wani namiji cewa ta kashe aure ta zo ta yi me, ta aure shi. Nawa aka yi? Ba iyaka ko? To Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunne, matuƙar jan kunne. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1685, yana daga cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 2018, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 2708 da shida, yana cikin Gayatul Maram, hadisi na 263. Har yanzu an samu hadisin Sauban, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko wanda ba shi kaɗai ba, uku ba ɗan Amir ma ya ainihin ruwaici wannan hadisi. Annabi yana cewa al-mukhtala'atu hunna al-munafiqatu, a wata ruwaya wal muntaza'atu, wa'anda suke neman khul'i, wa'anda suke neman khul'i su ne munafukai. Nan gaba za mu magana kan hukuncin khul'i. A taƙaice khul'i shine mace ta maida wa miji kuɗinsa na sadaki ya sake ta. A taƙaice kenan, ban so in yi magana akai tunda za mu same shi gaba, ko ba sai an yi magana akai ba. So don haka wal muntaza'at, da matan da suke fincike kansu daga gidajen aure, ta je gidan kuɗi ko ta je gidan mai inda take so. To kaji, Allah ya tsare mu. Shi kuma wannan hadisi yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1186, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 1938. An samu hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, cewa anna mar'ata Thabit ibn Qais, akwai wata baiwar Allah matar Thabit dan Qais, ita ce ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullah, Thabit ibn Qais, na zo da ƙaran mijina Thabitu dan Qais. Ana ganewa? Na zo da me? Koke, ƙaran mijina Thabitu dan Qais, mutumin kirki ne, amma inni la u'ibu alaihi fi khuluqin wala dinin. Kaji adalci. Ta ce in dai mijina ne wajen addini ko hali, to fa alhamdulillah. Ana ganewa? Ba na aibata shi wurin addini, ba na aibata shi wurin hali, nan kam cikakken mutum ne, ga addini ga hali. Walakin ni akrahul kufra fil Islami, sai dai ina tsoron butulci cikin musulunci. Zuciyata ba ta son shi, zuciyata ba ta son shi. Bi ma'ana soyayya ta aure, soyayyar da nake masa bata wuce soyayyar musulunci ba. Muna ganewa? Amma soyayya aure ba ni son shi. Jama'a, iyaye, ana kuskure. Auren dole a musulunci haramun ne. Auren dole a musulunci haramun ne. An yi zamanin Annabi, Annabi ya kwance auren. Ba auren dole a musulunci. Ta ce ba ta son shi. Idan mace, idan ɗiyarka ta ce ba ta son wani, to ka haƙura da auren nan. Ana ganewa? In kuma ta ce wane take so, to ka aura mata. Sai dai idan ba mutumin kirki ba, ka jajirce ka ce a san ban yadda ba, dalili na saboda ba na ƙwarai ba ne. Jama'a, muna gane wannan? To idan kai haka kana kan gaskiya kuma baka yi son zuciya ba. Amma a tabbatar mutumin ya yake a mizanu shar'i, in aka auna da mizani na me? Mizani na shari'a. Jama'a, muna fahimtar wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Sai ya ce Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamomi, sign ko alamomi da ake gane girman Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta muku daga cikinku, ya halitta muku daga jinsinku, ya muku mata. Don me kai mana mata ya Allah? Ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa ga matan. Asali mace aikin ta babba shine ta ba da natsuwa ga mijinta. Litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa. Ka kalle ta kaga ta yi maka. An gane ai, tun a kallo yawa kwalliya ta biya mai kuɗin sabulu. Kai magana ta burge ka, litaskunu ilaiha. Zamantakewa kana jin daɗi. Sai Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya tsakaninku da mata mawaddatan wa rahma, danƙon soyayya da me? Da tausayin juna. Filas guda biyu na aure kenan. Idan aka rasa ɗaya ba a taɓa jin daɗin aure. Soyayya da me? Da tausayi. Soyayya da tausayi. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. To idan mace ba ta son namiji a bari, idan namiji baya son mace a bari. Shi sa nassin Qur'ani ya baka dama kana iya canja mace, ya fi alkhairi. Duk wanda ya ta'a to kuma an zauna shekara kaza, me zai sa kaza kaza, da ya zauna ya cutar da ita gare ya rabu da ita. A lokacin da ya rabu da ita wani zai ji yana son ta kamar ya mutu, ko ba haka ba ne? Shi kuma sai ya aure ta. Kaga wancan ba zai cutar da ita ba, ba zai cutar da ita ba, amma wannan zai cutar saboda ba me? Ba soyayya. To wannan ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulullah, mijina Sabitu dan Qais mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne wajen addini, mutumin kirki ne wajen halayya, amma akwai matsala ya Rasulallah, ina jin tsoron kada in yi butulci in kasa ba shi haƙƙinsa tunda ba soyayya tsakani. Annabi ya fahimci abin da take nufi. Annabi yake cewa ataruddina ilaihi hadiqatahu, shin zaki maida mai gonar shi da ya baki sadaki? Sadda aka yi aure ya bata sadakin gona, saki maida masa gonarsa? Qultu na'am, nace eh ya Rasulullah zan maida mai. A wata ruwaya ta ce zan maida mai wa ziyada, zan ma mai ƙari. An gane ai, kaga kiyayya ta kai me? Zaki maida mai gonarsa? Ta ce zan maida mai wa ziyada, hada ƙari zan masa. Annabi ya ce amma ziyadatu fala, ƙari babu, in dai zaki maida mai shikenan. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi ya ce iqbil alhadiya, ka karɓi gonarka, ka karɓi alhadiqa, afwan, ka karɓi alhadiqa gonarka, wa talliqha tatliqatan, ka sake ta saki guda. Shikenan, karɓe gonarka, sake ta saki ɗaya. Kaga nan saki akai, wa ya ba da umarnin ai saki? Annabi Muhammad. Kenan idan akwai cutarwa Annabi da kansa yake raba me? Yake raba aure. Karɓi gonarka, sake ta saki ɗaya, je ka nemi mai son ka, ke ma je ki nemi mai son ki. Shikenan. Wai wannan addinin mutum yake zargin sa da gazawa. Babu inda musulunci ya gaza, sai dai kai da baka san musuluncin ba kai ne ka gaza, amma ba inda musulunci ya gaza. Hadisin yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3463. Hadisin yana cikin Gayatul Maram, hadisi na 262. Al-idhnu bil khul'i wastirja'il mahari. Abinda muka ji a wannan aya ko a wannan hadisai, izini na yin khul'i ko khul'i, mace ta tuɓu daga miji, sannan kuma a maida mai abin da aka bayar a matsayin ainihin sadaki. Allah ta'ala ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kuna jin tsoron zamantakewan nasu ba za a bi Allah ba, fala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi, babu laifin abin da ta fanshi kanta da shi. To wannan ka'idoji da kaji ana karanta ma a Qur'ani, Allah ya ce tilka hududullah, Tilka hududullah, waɗannan su ne iyakokin Allah, dokokin na Allah kenan. Fala ta'taduha, kar ku ya aikata abin da zuciyarsa ke so. Fa ulaika humuz zalimuna, wayannan su ne azzalumai. Kaga a wannan ayoyin an jawa iyaye kunne kar su hana 'ya'ya komawa gidan aure in suna so su koma, ko an jawa mata kunne, an jawa maza kunne, an jawa kowa kunne. Daga ƙarshe Allah ya ce mai tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan dokokin Allah kenan, kar ku ƙetare su. Iyakokin Allah kenan, kada wanda ya tsallaka. Wanda ya tsallaka iyakar Allah ya zalunci kansa. Faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa. Na aka ce fa ulaika humuz zalimun. To don haka nan dokokin Allah kenan. Allah ta'ala ya ba mu ikon ainihin tsarewa. Hadisi ya tabbata daga Abi Tha'labat al-Khushani, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah ta'ala farada fara'id, Allah ta'ala ya farillanta farillai, fala tudayyi'uha, kar ku wulaƙanta su. Wa hadda hududan, Allah ya sanya iyakoki, fala ta'taduha, kar ku ƙetare iyakokin Allah. Idan Allah ya sanya iyaka ya ce kaza haramun ne, kar wanda ya ƙetara. Ana ganewa? Kar wanda ya aikata, domin aikatawa shine ƙetare iyakar Allah. To kada wanda ya ƙetare iyakar Allah ta hanyar aikata wannan abu da Allah ya hana a aikata. Hadisin ka je ka duba ta haƙiƙu riyadus salihina, hadisi na 581. Wa qad yustadallu bi hadhihi al-aya man dhahaba ila anna jam'a at-talaqi al-thalath bi kalimatin wahida haramun. Malaman da suka ce saki uku da kalma ɗaya haramun ne, wannan aya tana daga cikin hujjojinsu. Domin Allah ya ce at-talaqu marratani, saki sau nawa ne? Sau biyu, ɗaya bayan duk abin da aka ce sau biyu kenan ɗaya bayan ɗaya, ko? Kuma Allah ya ce wa tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. To wayanda suke ganin cewa a yin saki uku lokaci guda haramun ne sun kafa hujja da wannan aya, kama huwa mazhabul Malikiyya, wannan mazhaba ce ta Malikiyya, wato mazhabin da ake bi a wannan ƙasa tamu, wa man wafaqahum, da wanda ya bi irin hanyar su. An gane wannan ko? Wa innama sunnatu indahum, sunna a wajen Malikawa da masu irin wannan fahimta, an yi tsallika wahidatan wahidatan, mutum ya yi saki ɗaya bayan ɗaya, saboda Allah ya ce at-talaqu marratani. Sun maƙala sai ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, ko saki ɗaya ne bayan ɗaya, kuma dokokin Allah ne kada a ƙetare, wanda ya ƙetare su azzalimi ne. To Allah ya tsare mu. So don haka sun kafa hujja da wancan hadisi kuma wanda wani mutum ya saki matarsa saki uku cikin kalma ɗaya, na sake ki saki uku. Annabi ransa ya ɓaci ko ya miƙe ce ayyul abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum, yanzu dokokin Allah ake wasa da su tun gani, tun ban mutu ba, tun ina nan gani gaban ku kuna wasa dokokin Allah. Annabi ransa ya ɓaci. Ashe abin da ya ɓata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada maka mai abin nan babban laifi ne. Allah ya tsare mu. To sai la raja'ata ba'da talaqi as-salas ko ba'da salas, babu dawowa bayan saki uku ya cika. Allah ta'ala ya ce fa in ha, idan mutum ya ƙara sakinta bayan saki na ɗaya na biyu, fala tahillu lahu, bata halatta gare shi ba hatta
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Eh.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا.
Sai ya ce
فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Sai ya ce
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce idan ya sake ta cikon saki na uku, cikon saki na nawa? Na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha Zawjan ghaira, daga nan bata halatta gare shi ba, ba aure tsakanin su, sai ta auro wani namijin. Ai annahu idza tallaqa ar-rajulu imra'atahu talaqatan thalitha, in ya saki na uku, ba'da ma arsala alaiha talaqa marrataini, bayan ya aike mata da saki, ya mata saki ɗaya, saki biyu, na uku ya cika, to daga nan sai ta auri wani namiji. Fa innaha tahrumu alaihi hatta tankiha zawjan ghairahu, ta zama haramun gare shi, haraman mu'aqqatan, haramci na wani lokaci, sai ta auri wani mijin tukuna. Ay ya ta'aha zawjun akhara, ya ta'aha zawjun akhar fi nikahin sahihin, sai wani namiji ya take ta, sai ta auri wani namiji bayan auren ya kwanta da ita, kuma aure ingantacce. Inda za ta yi zina ta dawo, auren su ba zai halatta ba, domin haramun baya halatta mai wancan. Ana ganewa? Tunda haramun ta yi, wannan haramun da ta yi baya halatta ta ga ainihin mijin baya. Ai hatta ya taha zaujun akar, sai wani mijin ya ainihin take ta, ya kwanta da ita kwanciyar aure, fi nikahin sahihin, cikin ingantaccen aure. Falau wati'aha wati'un fi gairi nikahin, da wani zai kwanta da ita ba a aure ba, walau fi milki yamin, milkil yamin, ko da ko baiwa shi ce ya kwanta da ita, in dai kwantawa ne aka yi ba na aure ba ingantacce, to wannan lam tahilla lil awwal, bata halatta ga na farko ba, li'annahu laysa bi zawjin, domin wanda ya take ta ai ba miji ba ne, sai idan miji ne ya take ta. Ana ganewa? Abin kadai da zai halatta ta shine abu guda biyu: ɗaura mata aure, aure ingantacce, sannan kuma a take ta a ainihin wannan aure. Jama'a, muna gane wannan? Idan ba a samu an take ta ba, auren bai yi ba. Wannan ta farko ba ta iya dawowa gare shi, dole dai sai dai a tsaya a yadda ake. To kaji, an samu hadisi haka ne ko? Ya ce haka za lau tazawwaja, da za ta yi aure ita matar, walakin lam yadkhul biha zawju, miji bai sadu da ita ba, lam tahilla lil awwal, bata halatta ga na farko ba. Ta yi aure amma mijin bai sadu da ita ba, har yanzu dai ana na a gidan me? Gidan jiya. Sai miji na biyu ya aure ta kuma ya take ta kafin za ta halatta. An gane wannan ko? Hadisin Abdullahi dan Umar fi rajuli takunu lahul mar'a, dangane da mutumin da yana da mata, fa yutalliquha, ya saki wannan mata, fa yatazawwajuha rajulun, sai wani daban ya zo ya aure ta, fa yutallikaha, shi ma ya sake ta, qabla an yadkhula biha, kafin ya take ta. Mutum ne yake da mata, sai ya saki matar, saki nawa? Saki uku. Sai wani miji ya zo sai ya aure ta, shi kuma wanda ya aure ta na biyu, kafin ya take ta sai ya sake ta. An gane maganan? To menene a tarji'u ila al-awwal, ko ta iya koma ma na farko? Sai aka tambayi annabi, mutum ne yake da mata, ya sake ta saki ya kai uku, bayan ya sake ta sai wani ya aure ta, to bai kwanta da ita ba sai ya sako ta, ta iya dawowa gidan jiya wajen mijin baya? Kala, annabi ya ce la, hatta ya zuƙal usaila, har sai wannan mijin ya ɗanɗani zaƙinta. Ana ganewa? Sai wannan miji na biyu ya kwanta da ita. Sahihu Ibn Majah, hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1582, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama an rajulin dallaka mar'atahu ya'ni thalathan, shi ma dai ya saki matarsa sau uku, fatazawwaja zawjan ghairahu, ta auri wani mijin da ba shi ba, fadakhala biha, wannan miji sai ya tare da ita, gata ta zo gidan shi, thumma tallaqaha qabla an yuwaqi'aha, amma ya sake ta kafin ya kwanta da ita kwanciya aure. Atahillu li zawjiha al-awwal, ko ta halatta ga mijin fari? An tambayi annabi haka. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la tahillu lil awwal, bata halatta ga mijin farko ba, hatta ta zuƙa usailatal akhar, har sai ta ji zaƙin ɗaya mijin, ita ma sai ta ji zaƙin miji na biyu, wa ya zuƙa usailata, shi ma ya ji zaƙin ta. Ana ganewa? Sai ya kwanta da ita, ta kwanta da shi. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2309. Ashe kaga mece ce doka? Doka ita ce sai an yi mai, an samu kwanciya. Ka san mace idan tana so ta koma gidan mijin baya, to babu tsiya ta ku da mata ba su iya ba. Akwai macen da za ta ɗauki hayan namiji ma ta biya mai sadaki, ita za ta ɗau hayarsa ta biya mai sadaki, duk abin da ake so a yi za ta yi ba tare da sanin mijinta ba. Ta gama kuma ta samu takarda ta saki ingantatta, ko ina aka je sakin ya saku, ta zo ta kawo miji ya maida ta. Eh, to kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To waɗannan su ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana su cikin hadisin Aliyu dan Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala la.
Allah ya tsine ma wanda yake halatta ma wani mata da wanda ake halarta mawa, duk Allah ya tsine musu. Wane ne ake cewa bunsurun haya? Taisul musta'ar, bunsurun haya. Ana ganewa? Wane e zan ɗau haya ka, ka je ka auri matata ɗan kwana ɗaya, biyu, uku, ko ran nan ma ka sako ta, ai dai an yi aure kowa ya shaida, sai ni kuma in zo in aure ta. Ana ganewa? Wanda aka ba wannan aiki shine bunsurun haya. Eh, haka ke kiran shi bunsurun haya. Kaji sunan ma mugun suna ne, ko ba haka ba? Bunsurun haya. Eh, to don haka annabi ya ce duka Allah ya tsine masu. Idan an yi haka ba da sanin miji ba, ya fita a tsinuwa. Ana ganewa? Tsinuwa ta tsaya daga kan namijin. Inda kai za ka ga aiko malam wane ko Alhaji wane ko yallaɓai wane ya saki matar shi, hankalinsa ya tashi, yana son ya maida ta ba dama, bari in aure ta sai in sake mishi ita ya samu ya aura. In dai da wannan niyyar ka je ka aure ta, to kai ne tsinan nan yanzu, ba ruwan Alhaji. Kuma in ka sako ta, Alhaji zai iya aure saboda shi bai san an yi ba. Jama'a muna gane wannan? Kuma bai sa ka ba. Yanzu Alhaji da shan daɗin amarya, kai da shan zunubi. Jama'a muna ganewa? Ba aike ka ba. Kuma mu sani ba a yi wa Allah wa yau, ba a yi wa Allah wa yau, ba a yi wa Allah dubara. Waɗanda suka fi yin haka su ne matan, saboda su ke dagewa sai an sake su. In ka haifi cikin uwarka ka sake ni, kaza kaza, ba haka suke faɗi ba? Sai an sake su kuma su ta kame kame, su ta zuwa zaurukan malamai suna neman fatawa yadda za a taimaka musu a mai da su. To ya za a mai da ku ta ina? Eh? Mace ta yi ƙoƙari ta maintaining aurenta, ta kiyaye aurenta. Aure ba wasa ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya auri mata dan ya halatta ma wani, Allah ya tsine masa. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5101, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2076. Don haka ya yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin shari'a. Babban darasi da muke ɗauka a nan shine illa na sakin aure idan ba da dalili mai ƙarfi ba. Ba a son yawan saki, saboda sai a kai lokacin da za a yi ta 'yan kame-kame, ana ta mai, ana ta 'yan dafe-dafe. A tsaya a kiyaye dokokin Allah. To daga ƙarshe, mata ta hillul mutallaqatu thalathan li zawjiha. Matar da almutallaqata thalathan, wadda aka sake ta saki uku, yaushe take halatta ga mijin baya? To shine Allah ya ce fa in tallaqaha, idan miji na biyu ya sake ta, tana halatta mana. Ai azawju thani, miji na biyu, ba'da dukhuli biha, bayan ya kwanta da ita. Menene sharaɗin? A ɗaura ingantaccen aure kuma a kwanta ingantattar kwanciya. Ana ganewa? Wasu malamai ne suke matsa cewa dole sai an, in ya kwanta da ita ma sai ya yi inzali. Ana ganewa? In ka je cikin littafin fiqh, dole sai ya kwanta da ita har ya yi inzali. Wannan wato magana ce wadda ta zurfafa. Asalin abin da ake kira kwanciya shine duk lokacin magibul hashafati fil farji. Idan iya inda aka mutum shayi ya iya bacewa a gaban mace, to tana iya halatta. Ana gane wannan? Wanda suka faɗa ka shi domin an riga an samu wannan. Domin duk wanda ya haka ya faru, wanka ya kama. In ko wanka ya kama, to akwai abin da ya gudana kafin wanka ya kama. Don haka nan kaga tana iya halatta. Wallahu alam. To daga nan, fala junaha alaihi ma, ba laifi an ya taraja'a, su dawo su ci gaba da aure. Ay almar'atu wa zawjul awwal, ita dai wannan mata da mijin fari su dawo su ci gaba da aure, in zanna an yuqima hududallah, idan suna ganin za su bi dokokin Allah. Ay ya ta'ashara bil ma'rufi, suna ganin za su zauna zaman mutunci, to su dawo su ci gaba da aure. Fatilka hududullah, wannan shine dokokin Allah da shari'o'insa da hukunce hukuncensa. Yubayyinuha, Allah yana bayyana su, yuwaddihuha, yana tantance su, liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke bin dokokin Allah. Sai gaba Allah ya ce, aya ta 231, Allah ta'ala ce wa idza tallaqatumun nisaa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف. فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
To gaba kaɗan.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ta 231 a suratul Baqara, abin da Allah ta'ala ya fara janyo hankalinmu shine al'amru bi husnil mu'amalati ma'al mutallaqa. Allah ya umarce mu mu yi kyakkyawan mu'amala da matar da aka saki. Tsakaninmu da matan da muka rabu da su ba cin mutunci, tsakaninmu da matan da muka rabu da su babu cin fiska, ba bita da kulli, bita da kulli ake ta ko bita da kulle, to duka wannan babu. A samu kyakkyawan mu'amala. Allah ta'ala yake cewa wa idza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata bayan kun zauna da su, fa balagna ajalahunna, matan suka kai lokacin idda, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Ku ci gaba da ku riƙe matanku riƙewa kyakkyawa, ko ku rabu da su rabuwa kyakkyawa. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe matan da nufin cutarwa don ku yi ta'addanci a kansu, don ku yi zalunci a kansu. Ana ganewa? Akwai wanda zai riƙe mata kawai ya riƙe ta ne don ya cutar da ita, amma ba ya da sauran buƙatarta. To amma sai ya riƙe ta ya ta bata wahala, kullum dai ba a jin daɗinsa. To Allah ya tsare mu daga wannan. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa. Sai Allah ya ce wala tattakhidhu ayati llahi huzu'a, wala tattakhidhu ayati llahi huzuwan, kar ku riki ayoyin Allah, dokokinsa a matsayin izgili. Allah baya son a izgili da dokokinsa. In ya hana abu ya ga ana kin hannuwa, ana wasa da wannan doka, Allah baya son haka. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku mana, ya ku bayin Allah. Wa ma anzala alaikum minal kitabi, da abin da Allah ya saukan muku na littafi, wal hikmati, da ainihin hikima, sunnar annabi kenan, da littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya'izukum bihi, Allah na muku wa'azi da shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani Allah mai iko ne akan komi. Babban malamin tafsirin Alqur'ani a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shankiti, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan aya zahiru qaulihi ta'ala, haƙiƙanin zahirin abin da Allah ya faɗa a wannan aya alkarima, wannan aya mai daraja da Allah ya ce fa balagna ajalahunna, idan kuka saki mata sai suka kai ajalinsu na mutuwa, a'a, ajalinsu na gama idda, in qida'u iddatihinna bil fi'l, idan mace ta gama idda, sai ce me, idan mace ta gama idda, fa amsikuhunna hunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Wato idan mace ta gama idda, in aka ɗauki zahirin Qur'ani nan misali kamar ka ce ‘yan Kala Kato kenan ko, idan mace ta gama idda to daga nan sai ka riƙe matarka da kyautatawa bayan ta gama idda, ko ka sallame ta da kyautatawa. Kaga wannan san ba haka Allah yake nufi ba. In ta riga ta gama idda ai ta zama ba matarka ba, in dai mun fahimci ayoyin baya. Kafin ta gama idda za ka yi wuf ka riƙe kayanka. In ta riga ta fita idda ta zama matar mai rabo, ko ba haka ba? Ta zama matar wa? Matar mai rabo. Shi yasa ba a so ka yi aƙidar tatsine, domin yanzu in kai ɗan tatsine ne dole ka yarda da wannan fassara cewa idan mace ta gama idda ka riƙe abinka ko ka sallama abinka. Kakko ba haka Allah yake nufi ba. Jama'a muna gane wannan. Shi yasa yadda da fassarar magabata yake da muhimmanci. Kai ka zo bayan shekara 1400 ka ce za ka fassara Alƙur'ani bayan da sahabbai suka fahimta ba, yaushe ka zo kai? Eh? Larabawa ma waɗanda suke 'ya'yan Larabawa 'yan gadon gado, idan Allah ya sauke Alƙur'ani sai annabi ya fassara musu. Hatta shi kansa Annabi Muhammad, malaminsa mala'ika Jibrilu, suna sauke Alƙur'ani duk wata ko? Ana wa annabi darasin Alƙur'ani, duk bayanan da annabi yake so mala'ika Jibrilu yana masa akan Alƙur'ani. Idan watan Ramadana ya zo sukan sauke so biyu ana darasin Ƙur'ani. Mala'ika Jibrilu ana karantar da annabi. Amma kai ɗan tatsi ne ka ce ba wanda zai karantar da kai, gundarin baki za ka ɗauka kawai. Kaga dole ka ɓace ka ɓatar. Jama'a mun gane wannan, dole ka ɓace kuma ka yi me? Ka ɓatar. To don haka Imamu Shaƙi yake cewa in muka ce za mu ɗauki zahiri, idan wato za mu yi zahirin Alƙur'ani, ana nufin mace in iddata ya ƙare To daga nan bayan iddata ya ƙare sai ka maida ta. Walakin nahu, sai dai ba haka ake nufi ba. Bayyana fi mawdi'in akhar, Allah ya yi bayani a wani wuri, annahu la raja'ata illa fil iddati khassa. Ba ka iya maida mace sai lokacin da take cikin idda. Muna ganewa? Ba ka iya maida mace sai tana cikin idda, saboda faɗin Allah, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
To kaga Alqur'ani kenan. Waɗannan ayoyin su muke ta ɗauko na gaba ana fassara su ko? Yanzu gashi mun zo gaba muna koma muna ɗauko ayar baya za a fassara wannan. Ana ganewa ai. Alqur'ani baka iya sauri a cikin shi, sai dai ka bi a hankali dan a fahimce shi. In ka ɗauke shi yadda yake gundari kawai, sai a waye gari a tashi ba a gane me ake so a ce ba. Allah ta'ala ce wa bu'ulatuhunna, mazajen matan, a haqqu bi raddihinna fi zalika, su suka cancanta su dawo da matansu. Ba wanda ya fika cancantan matarka fi zalika, lokacin da take cikin idda. Zalikal idda kenan, cikin wannan idda. Ba mace tana cikin idda ba tunda an sake ta, to mijinta a haqqu bi raddihinna, su suka cancanta su maida su. Shi yasa ƙarfin miji lokacin da mace take haila yadda ka san ƙarfin shari'a, don da shari'a yake aiki. Shari'a ta bashi fawa. Idan ya ce na maida ki, ta maidu. Ana ganewa? Ko da uba ya ce bata maidu ba, sai dai a mai dariya kawai, domin ya shiga layin da ba nashi ba, ya shiga hurumin da ba nashi ba. Miji ke da cewa na maida ki. To kenan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, li'anna al-isharata fi qawlihi dhalika, isharar da Allah ya ce zalika, raji'atun ila zamanin iddati, yana koma ga zamanin idda ko lokacin idda, al-mu'abbaru anhu bi thalathati quru, wanda Allah ta'ala ya ce mata ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in, za su jira su yi tsarki nawa? Uku. A cikin wannan tsarkin da za su yi, wanda ake sa ran ya ɗauki kamar wata 3 ko ana wannan tsarkin, ya iya ɗaukan wata 2. A saki mace yau gobe ta fara al'ada, kaga Allah ya taimake ta, ta samu sauƙi. Ana ganewa? A sake ta yau gobe ta fara al'ada, kaga kenan kwana ɗaya ta fara al'ada, kila wata 2 ta gama me? Ta gama al'ada. Ba yanda bai kasancewa, babu yadda bai kasancewa. Ana sakin ta kuma a waye gari ta fara ainihin al'ada. To wannan kenan. Allah ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, fattadaha min tilka al-aya, wa sai bayyana daga waccan aya anna ma'ana fa balagna ajalahunna, abin da ake nufi da cewa matan sun kai lokaci, ay qarabnan qida al-idda. Idan kuka saki matanku sai suka kusa ƙara idda, mace ta kusa ta ƙara idda, to daga lokacin ana so ka zauna kai shawara. Mace ta kusa fita idda, sai ka zauna kai tunani, sai ka zauna kai shawara, akwai wata maslaha, akwai bin Allah in na dawo da ita ko babu? Ai wa sharafna alan qida'il idda, suka kusa, wa ashrafna ala bulugi ajaliha, ta kusa kaiwa lokacin idda. Nan ne zaka tunani, dan ka san daga wannan karan ta kubce maka, ko za ta dawo maka ma sai ka kashe kuɗi, tunda sabon aure za a yi. Ana ganewa? So daga nan sai mutum ya shawara, ya tunani, ya kai ya komo, sai ya yanke hukunci. Wasarraha fi mawdi'in akhar, wani wuri Allah ya bayyana karara bi annaha idza atat bi fahishatin mubayyana, idan mace ta zo da alfasha bayyananna, jaza lahu adluha, a nan miji na iya takura mata hatta taftadiya aminu, har ta kwaci kanta a hannunsa, saboda ta zo da mai mummuna alfasha wanda ba a so. Wa zalika fi qawlihi, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce wala ta'duluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kada ku matse mata, kar ku takura wa mata ku karɓe wani ɓangare na abin da kuka ba su, sai idan matan sun zo da mai da alfasha. Ana ganewa? Sai sun zo da alfasha. Idan kana zaune da mace lami lafiya, lami lafiya, kar ka riƙa neman rigima. Ana ganewa ko? Dan ta zo ta fanshi kanta, ka karɓe kuɗi bayan ka kwanta da ita, kila kun haifi 'ya'ya. Yanzu kana so ta fanshi kanta, ka ƙara karɓe wani abu a hannunta. Wannan baya daga cikin abin da ya dace. Malamai sun yi saɓani fil muradi bil fahishatil mubayyana, me ake nufi da aka ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana ko? Wasu malamai suka ce hiya zina, shine a ga mace tana neman maza, tana idda tana neman maza. Kaga ai ta zo da me? Alfasha. In tana neman maza, daga nan za a iya kora ta gidansu, haƙƙinta na ka bata gidan kwana ya faɗi ta hanyar zuwa da wannan alfasha. Ko ba wannan ba, wasu malamai suka ce hiya nushuz, an-nushuz, tawaye. Mace tun da miji ya sake ta tana idda, sai ta tada mai hankali a gida, tana faɗa da shi, Tana faɗa da matansa, tana faɗa da makwabta, tana tada hankali, tana zaginsa, tana zagin matansa, tana zagin 'yan uwansa. Ana ganewa? Ta sakin maganganu, tana habaice habaice. Kaga wannan ta zama 'yar tawaye. Idan aka samu mace 'yar tawaye, sai a maida ta gidan ubanta. Ina fata an gane wannan. A je a zauna, baba eh, gashi gashi gashi, amma saboda bin dokokin Allah na ce ta zauna gida ta yi idda kamar yadda Allah ya tsara. To amma a cikin wannan idda ta karya wata ƙa'ida ta Alƙur'ani, ta zo da alfasha. Nakan ga tana shigo da maza, ko nakan ga tana shiri dare yayi ta fita wuraren maza. Ana ganewa ai. Sannan daga cikin abin da nake ganin tana yi, takan zagi iyalina, takan yi maganganu, takan faɗa mani ba daɗi, kaji kaji. Don haka na ga cewa to yanzu abin da za a yi, a dawo da ita gida, haƙoƙinta da Allah ya ce in ba ta zan kawo mata anan. An gane ai. To kai kuma idan miji ya zo da wannan, sai ka karɓi diyarka, sai ka ajiye ta don a samu mai maslaha. In ba haka ba, wata rana za ka je ka ga an yi ta ba daɗi, an samu matsala kenan, ko an yi ta ba daɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Mata, mafi yawan matsalolin mata rashin sanin dokokin Allah, rashin me? Rashin sani na dokokin Allah. Idan mace bata san dokar Allah ba, sai ta yin abin da ta ga dama. Kuma idan aka samu rabuwa aure, mace ke cutatuwa, musamman a wannan zamanin da mata suke kwantai, maza ba su da yalwa, ba yalwan maza. An gane ai. Musamman mazan ƙwarai masu riƙe aure da gaske sun yi tsada a wannan zamani. To idan mace ta yi ta wasa da aurenta, sai a waye gari ta zo kawai wanda ya isa ya mata magana da wanda bai isa ba a da ya zo yana mata magana, ko ba haka ba? Wanda inda tana ƙarƙashin mijinta, ƙarshe da wannan ko sannu bai iya ce mata ya gaida ta. To amma yanzu ta walakantar da kanta, ta mai da kanta baya. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. So wannan kenan. Babban malamin tafsirin Alkur'ani, al-Imam Ibnu Kathir, a cikin tafsirin sa Tafsirul Qur'an al-Azim, da ya zo fassara wannan aya, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna, zuwa wato ƙarshe, ya ce hadha amrun min Allah azza wa jalla lirrijali. Nan umarni ne Allah yake ba mazaje, idza tallaqa ahaduhumul mar'ata talaqan lahu ko lahu alaiha fihi raja'a. Idan namiji ya saki mace a sakin da ya iya dawo da ita, domin idan saki uku ne ba ta idda a gidanka, ran da aka yi sakin ran nan za ta fita. Ana ganewa? Idan saki ya kai nawa? Ya kai uku, ran da aka yi sakin ran nan za ta fita, babu wani abin da ya rage. Ba ta da haƙƙi ka ba ta ko 1 awa ko awa ɗaya a gidanka, za ta wuce ne, an gama. Ina za ta ba ruwanka. Ana ganewa ai. Iya abin da shari'a ta bata a sakokan baya ne, sake-saken da aka yi baya. To idan ka saki mace sakin da akwai nau'in dawowa, akwai damar dawowa a ciki, saki ɗaya ko biyu, an yi husaina fi amriha, ana so ka kyautata mata, idan qadat iddatuha, idan idda ta ƙare. Walam ya baka minha illa miqdara ma yumkinu fihi raja'atuha. Iddata ya ƙare, saura 'yan kwanaki kiris, abin da ya rage kaɗan ne ya rage, idda gaba ɗaya ta ƙare, saura kaɗan. To ana so a wannan lokaci ya nuna mata kyautatawa. To kaji, fa in ma an yumsika ha, ko ya riƙe matarsa cikin mutunci, aw ya sarrihaha, ko ya rabu da ita cikin mutunci. Wato ay yarji'aha ila ismati nikahihi bi ma'rufin, ya dawo da ita cikin aurensa ta hanyar kyautatawa. Ana ganewa? Ya dawo da ita cikin me? Aurensa ta hanyar kyautatawa. Shi kansa zai ga cewa eh fa wance akwai amfaninta, ita ke kaza, ita ke kaza, ita ke kaza, ko ya gani. Idan kuma yana ganin ba ta da wani fa'ida a wurinsa, yana ganin yanayin rayuwar tasu babu daɗi, to daga nan kaga sai ya rabu da ita da kyautatawa. Wa huwa an yushida ala raja'atiha, shine ya sa shaidu cewa to mata ta wance kaza kaza, dama mun rabu, wato mun rabu na sake ta, amma yanzu na dawo da ita. A samu shaida guda biyu su tabbatar ka rabu da ita kuma ka me ka dawo da ita. Duka wannan nassin Qur'ani ya zo da shi. Wa yanwi ishrataha bil ma'ruf, ya kulla niyyar zama da matarsa da kyautatawa ko kuma rabuwa da ita da kyautatawa. Ay yatrukaha hatta tanqadi iddatuha, idan baya so ya dawo da matar, ya ƙyale ta har iddan matar ya ƙare.
Wa yukhrijaha min manzilihi, ya fitar da ita daga gidansa, billati hiya ahsan, ta hanya mai kyau, min gairi shiqaqin, ba tare da saɓani da zage-zage ba, ko a rabu lafiya ba zage-zage, wala mukhasama, kar a samu mukhasama, a samu husuma tsakani, kada a samu husuma. Sannan wala taqabuhin, kar a samu ainihin bakantawa, kada ya riƙa bakanta mata tana bakanta mishi. Don haka Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe matan saboda cutarwa. In ba ka son ta rabu da ita, kada ka riƙe ta don ka cutar da ita. Abdullahi dan Abdullahi mar'ata, mutum yakan saki mace, fa idza qarabat inqiza al-idda, idan macen ta kusa gama idda, raja a hadiraran, sai ya dawo da ita don ya cutar da ita. Idan ya rabu da ita wani zai aura. Ana ganewa? To maimakon ya rabu da ita wani ya aura, idan ya sake ta wata ɗaya biyu, wata ɗaya biyu da rabi, gab da za ta gama idda sai ya dawo da ita. Idan ya dawo da ita sai kuma daga baya sake sakinta. In za ta gama idda sai ya dawo da ita. Kaga ba nan da zai rabu da ita bare wani ya yi mai ya aure ta. Wannan ya zama mai cutarwa. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Li alla tadhhaba ila ghairihi, dan ka ta je wajen wani. Thumma yutalliquha, sai ya sake ta, fata'tadu, sai ta yi idda. Fa idza sharafat ala inqida'il idda, idan matan nan ta yi idda ta kusa gamawa, dallaqaha, sai ya sake sakinta, litatula alaiha idda, dan idda ta ƙara tsawaita. Fanahahumullahu an zalika, sai Allah ya hana su, wata wa'adahum alaihi, kuma Allah ya alƙawarin narkon azaba akan haka. Yake cewa man yaf'al zalika, wanda ya ci gaba da aikata irin wancan zalunci na riƙe mace da cutarwa, ya ce faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa, bi mukhalafatihi amra Allah, saboda ya saba mai umarnin Allah. Wanda ko ya saba wa umarnin Allah, wannan mutum babu wanda ya zalunta face kansa. An samu hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ghadiba alal ash'ariyina. Wata rana Annabi ya yi fushi da kabila ta mutane na Ash'arawa. Fa'atahu Abu Musa al-Ash'ari, sai ɗaya daga cikin jagororinsu ya je wajen Annabi, ana ce masa Abu Musa al-Ash'ari. Sai zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulallah, a ghadibta alal ash'ariyin, ka yi fushi ne akan mutane na ya Rasulallah? Faƙala, sai Annabi ya ce, ƙwarai ko na yi fushi da ku. Me yasa? Ya ƙolo ahadukum qad tallaqtu, ba ku da riƙe mata, ɗayan ku yana cewa na sake ki. Ana ganewa? Ɗayan ku yana cewa matar shi na sake ki, qad raja'atu, na dawo da ke, na sake ki, na dawo da ke. Wannan abin da kuke Allah baya so. Laisa hadha talaqul muslimina, wannan ba sakin aure ba ne na musulmi. Na sake ki, na dawo da ke, na sake ki, na dawo da ke. Jama'a muna ganewa? Wannan ba sakin aure ba ne mai kyau, kuma ba sakin aure ba ne na musulmi. Talliqul mar'ata fi qubuli iddatiha, in za ku saki mace, ku sake ta lokacin da kuna saki za ta fara idda. Ana ganewa? Kuna sakinta za ta fara me? Za ta fara idda. A wata riwaya, ma balu ahadikum, me ya samu ɗayan ku, yal'abu bi hududillah, mutanen Ash'arawa kuna wasa da dokokin Allah. Ya ƙulu qad tallaqtu qad raja'atu, ɗayan ku yakan ce na saki na dawo da, na saki na dawo da. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4275. Sannan Imamul Hasan al-Basri da ma wasu malamai, Allah ta'ala ya ji kansu, suke cewa huwa rajulu yutalliqu, mutum yakan saki aure, wa yaqulu, sai ya ce kuntu la'iban, ai wasa nake yi. Mutum ya saki matarsa, sai ya sake ta sai ya ce a'a da wasa fa nake, wasa nake, a'a ni ba da gaske ba, ban sake ki ba. Daga nan sai Allah ta'ala ya sauke wannan aya, wala tattakhidhu ayatillahi huzwa, kar ku riki ayoyin Allah, dokokin Allah abin me, abin wasa. Ba a wasa da me, ba a wasa da dokokin Allah. Izgili da addini, duk abin da ka san addini ne ba a wasa da shi. Duk wanda zaka je yana izgili da gemu, yana izgili da dangilallen wando, ko yana izgili da hijabin mace, to wannan ba mai addini ba ne. Ba a izgili da addini. Idan mutum ya ɗauki wani abin da shari'a ta zo da shi ya yi izgili da shi, malamai suka ce ya kafurta, ya kafurta gaba ɗaya. Ka karanta abin nan na Ibnu Qudama. Ibnu Qudama ya ce kaifa ma kana kufurun, duk wanda ya izgili da addini da gaske yayi ko da wasa, kaifa ma kana kufurun, ko da gaske yake ko da wasa, in dai da wata shari'a yayi wasa, kafara, ya kafurta. Ana ganewa? Ashe kaga akwai hadari, akwai hadari. Wanda a garin nan na yi hutuba akan haka, wanda na san wasu ku za su iya nema za a samu, akan al-istihza'u bid-dini wa ahlihi, izgili da addini da ma'abota addini. Allah ya tsare mu. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku in kayi da gaske da gaske ne, in ma kayi da wasa da gaske ne. Ko da wasa kayi da gaske ne, ko da gaske kayi da gaske ne. Abubuwa uku ba wasa ciki. Na ɗaya at-talaqu, wato annikahu, aure. Idan da zaka nuna yarka ka ce wani na auren maka, to ko me yayi ma wannan yarinya ba a mai bulala, ko ta ma zan mata shi. Na auren maka, na baka, ba a wasa da aure, ba wasa cikin aure. Haka nan saki, duk wanda ya ce ya saki matarsa da wasa, ta saku. To sai abu na uku, war raja'a. Idan mutum ya ce na dawo da ke, sai ta dawo, a ni ban dawo da ke ba, wasa nake, a ta dawo. Ba a wasa da addini. Ta riga ta, ba dai ka ce ka dawo da ita ba, ta dawo. Yana cikin Sahihu Abi Dawud hadisi na 1671, yana cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 1184, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir hadisi na 327. Jama'a, abubuwa guda uku in kai da wasa da gaske ne, in ma kai da gaske da gaske ne. Mun ji su: aure, saki, kome. Allah ta'ala ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku bayan Allah, ku tuna ni'imar da Allah ta'ala ya a gare ku, fi irsalihi rasula bil huda wal bayyinati ilaikum, yanda ya aiko muku Annabi Muhammad, ya zo da shiriya, ya zo muku da fayyace bayani. Wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikma. Ku ga ni'imar da Allah ya gare ku, ya sauke muku Alqur'ani, ya kawo muku sunnar Annabi. Ya idhukum bihi, yana muku wa'azi da shi. Ya amurukum wa yanhakum, yana umarta ku, yana hana ku. Wa yatawa'adukum ala irtikabil maharimi, Allah ta'ala yana ainihin jan kunnanku wajen aikata haramun. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi ma ta'tuna wa fi ma tadharuna. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah kan abin da kuke aikatawa da abubuwan da kuke nisata. Wa alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah ta'ala mai iko ne akan ku. Don haka yake cewa fala yakhfa alaihi shay'un fi umurikum as-sirriya wal jahriya, wato al'amarinku na sirri da al'amarinku na bayyana baya boyuwa ga Allah. Wa sayujazikum ala zalika, kuma zai sakanka muku akan haka. Ana ganewa? Da aka ce ku ji tsoron Allah, ba abin da za ka yi a bayyana ko a ɓoye face Allah ya san shi. Imamu Sabuni a cikin Safwatu Tafasir ɗinsa ya kawo wata fa'ida, yake cewa qala al-imam al-Fakhr Razi kenan ko, Allah ya ji kansa, yace al-hikmatu fi ithbati haqqir raja'a, daga cikin hikima da aka tabbatar da haƙƙin namiji ya dawo da mace, ba a sanya saki ɗaya kwal ba kuma daga shi ba dawowa. Annal islam ma dama ma sahibihi, ko annal insana ma dama ma sahibihi, shi mutum idan yana zama tare da wani, la yadari hal yashqu alaihi al-mufaraqatu am la, bai sani ba zama da wanan, idan ka rabu da wane abin zai dame ka ko ba zai dame ka ba, sai ran da kuka rabu, ko sai ran da kuka rabu za ka ga shi wani zama da shi alkhairi ne gare ni. Fa idza faraqahu, idan ya rabu da shi, fa inda zalika yazharu, wannan soyayya za ta bayyana. Falau ja'ala Allahu talaqata alwahidata mani'atan min ar-ruju'i, da Allah ya sanya saki ɗaya daga shi ba dawowa, la azumatil mashaqqatu alal insan, da tsanani ya tsananta akan mutum. Iz qad tazharu al-mahabbatu ba'da al-mufaraqa, domin soyayya tana iya bayyana bayan an riga an rabu. Thumma lamma kana kamalu tajribati la yahsulu bil mar'ati al-wahida, ko wato cikakken experience ba a samun shi a mace ɗaya. Asbata ta'ala haqqan raja'ati marrataini, sai Allah ya sanya su bi kana maidawa. Idan mace ta zo ba za ka iya fahimta ta gaba ɗaya ba in kun yi rabuwa ɗaya. Idan aka rabu aka je kowa ya ɗan ji jiki aka dawo, aka sake rabuwa aka dawo, to kila daga nan kowa zai mutunta kowa, ko kowa zai ga darajar kowa, sai a aure wanda ya dace. Wa hadha yadullu ala kamali rahmatihi ta'ala, wannan yana gwada kamalar rahama Allah, wa ra'afatihi bi ibadihi, da jin kan bayi, ya sanya musu saki ɗaya bayan ɗaya sai sun yi biyu. Idan an yi uku ne ba mai ba dawowa. To Allah ta'ala ya ba mu ikon tsarewa. Aya ta 232 sai mu tashi kanta gobe saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.